Har wa yau muna tare da ɗan uwa daga ƙasarmu ta Najeriya a cikin wannan wato ƙasa mai albarka, cikin ƙasa ta Sudan, bayan gudanar da sallan Idi a cikin wato jami'a ta ƙasa da ƙasa da ke wanda ake kiranta da wato African University a cikin wannan ƙasa ta Sudan. Malam, barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, barkanmu dai, barkanmu dai.
To malam, ko zaka yi bayani ko zaka wato ba da ɗan takaitacciyar sunanka a taƙaice don masu sauraro su mai da hankali wurin sauraron ka?
Sunana Comrade Jafar Muhammad Hajjaro, ɗalibi ne a Jami'at Afrika Al'alamiya ta International University of Africa. Ina karatu a faculty na Economic and Political Science, shekara ta huɗu.
Aiwa, masha Allah. Ashe malamin kusan sunan mahaifina ne da kai.
Eh, to alhamdulillah.
Masha Allah. To ko me zaka ce game da wannan ƙasa da muke ciki, kasancewar wato mu ba 'yan ƙasa ba ne a cikin wannan ƙasan, me zaka ce game da abin da ya shafi rayuwa a cikin wannan ƙasa da kuma mutanen wannan ƙasa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ba'd. Wallahi to abin da zan faɗa, ƙasar Sudan wace irin ƙasa ce wanda har masu ƙasan suna kiranta da Sudan balada jud wal karam. Wannan abu ne wanda duk duniya ta sani, duk wanda ya san Sudan in ka ce mai balada jud wal karam ya san wannan magana. Ƙasa ce wanda suna da kyauta, ƙasa ce wanda ko da yaushe suna so su ga sun taimaka, ƙasa ce wanda a ko da yaushe za ka ga ana tare, a zauna tare, a tashi tare. Musamman misali a watan azumi. Watan azumi a Sudan ƙarya ne kiran sallah ya ma a waje kuma ka ce wai za ka ƙarasa gida ka sha ruwa, ba a haka Sudan. Ko ka ƙi ko ka so, har tare titi za a yi, kana kan mota kana tuƙi za a iya tare titi fa, dole sai ka tsaya. Abu na farko. Abu na biyu, wurin masallatai shi ma still ba a barin shi haka, a ko da yaushe za ka ga abinci dai a azumi da na sahur da na iftar gaba ɗaya baya yankewa. So ta wannan ɓangaren zan jinjina wa mutanen ƙasar nan sosai, zan jinjina musu sosai, kuma ina so mutanenmu su yi koyi da wannan abun, saboda abu ne wanda yana da muhimmanci sosai, saboda ko annabi ya yi magana ya ce man aftara sa'iman walau bi muzghati labanin. Wato dai a taƙaice dai yana magana a hadisi, ko da kurɓa na madara ka ba mutum, Allah kaɗai ne ya san wani irin lada zai baka, ina ga wanda zai zaunar da kai, ya ce da kai, ya sha da kai. Dan a Sudan akwai wa'inda za su zo su yi booking naka a ce ma za ka zo kana shan ruwa tare da mu har azumi ya ƙare.
Masha Allah.
Rana ɗaya in ba ganka ba za a kira ka a waya a ce yau ba ganka wurin iftar ba. Wannan yana faruwa a ƙasar nan. To ya kamata mutanenmu su koyi da wannan, ya kamata kuma su yi koyi da halayensu masu kyau da ɗabi'unsu masu kyau, wanda a kowane lokaci in musiba ta fa same ka a waje fa, to za ka ga 'yan Sudan kafin a ce can za ka ga mutane an taru, kuma kowa yana so ya taimaka ma, kuma kowa yana so ya cire ka daga wannan musibar. Ɗan Sudan wani irin mutum ne wanda yau in musiba ta same ka ta 1000, in ita ce jikinsa zai cire ya baka saboda a kashe wannan wutar. To haka 'yan garin nan suke so, ya kamata mu yi koyi da su, kuma ya kamata ma mu yi koyi gaba ɗaya da koyarwa ta addinin Musulunci, saboda wannan gaba ɗaya na ƙarƙashin koyarwa ce ta addinin Musulunci.
To masha Allahu malam, muna godiya sosai da sosai da wannan kyakkyawar tattaunawa da kuma wannan kyakkyawar haɗuwa. Har ga Allah, abinda mai sunan Baba ya faɗi a cikin wannan tattaunawa tare da shi, ya yi bayani mai muhimmanci sosai da sosai, wanda kusan wannan bayani da ya faɗi game da mutanen wannan ƙasa bayani ne mai girma, maudu'i ne mai girma, inda za a ci gaba da faɗin alkhairai da kuma wato irin kyakkyawar rayuwa da ake yi da mutanen wannan ƙasa, ina mai tabbatar muku lokaci ba zai ba mu dama a faɗe su gaba ɗaya ba. To amma mun yi amfani da wannan dama don mu ɗan tsakuro kaɗan daga cikin abin da ya shafi wannan ƙasa na karamci da mutuntawa da kuma wato 'yan uwantaka a musulunce. To da ƙarshe me zaka ce wa mutanen Najeriya, duk da dai maganan da ka faɗi ka faɗo ta a dunkule baki ɗaya, kusan wannan bana tunanin za a samu wani abu da zai kai wato abin da ka faɗi kuma kai musu wasiya da shi don su riƙe su matsauke shi a matsayin wato makami don neman wato kyakkyawar rayuwa da kuma daidaita mujtama. Me za ka ce wa mutanen Najeriya game da wannan rana mai albarka, ranar Idi da muke ciki?
To.
To, abu ɗaya da zan faɗa wa 'yan Najeriya baki ɗaya, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah.